لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله، إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan rana, ranar Juma'a, wadda yake rana ce mai tarin albarka. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nufe mu da isowa wannan masallacin Juma'a na Ahalin Sunna, wannan masallacin Juma'a mai albarka a wannan birni mai albarka, birnin Jos, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, wanda Allah nufi mariga a Sheikh Ismail Idris ya kafa wannan ƙungiya a wannan birni ranar 12 ga watan uku 1978, kuma ya jagorance ta har zuwa lokacin da ya tadda ajalin da Allah yanka masa. Muna addu'a malam Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa kaya da aljanna firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa. Ba za mu gushi muna addu'a ga malamin tauhidi, malamin duniya, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, irin hidimar da yawa musulunci lokacin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ninninka masa ladansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa kaya da aljanna firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa. Ba za mu gushe mana addu'a ga halifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan hanshaƙin malamin sunna wanda a halin yanzu yana birnin Madina, Madinatul Rasul, ko ka ce Madinatul Munawwara. Wannan jagoran mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, halifan malam na farko, muna addu'a Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa kariya. Wannan ibada mai girman daraja da ya sauka a birnin Madina da shi da abokan tafiyarsa, muna addu'a da suka je lafiya.
Duk ibadar da za su yi da addu'a da za su yi, Allah ya karɓa musu. Duk ibadar da za mu yi a nan da addu'a da Allah ya karɓa mana. Yadda suka ce cikin aminci, Allah ya da mana da su lafiya cikin aminci. Mu a ƙananan almajirai, mu a abin da muka sani, malaman Allah ya cusa alheri a zukatansu. Kuma duk abin da kuka ji suna faɗa mana nan, amana ce ta ilimi, su sun san haka sarai. Mu ma ƙananan almajirai sun karantar da mu haka. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, duk abin da ya faɗa to shari'a kenan ta musulunci. Kuma in mun koma cikin Alkur'ani mai girma, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an."
يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Qul", ka faɗa wa al'ummar duniya gaba ɗaya, ka ce ya ayyuhan nasu. An ce ya ayyuhan nasu, duk mutum ya shiga, ko ya zama fari, ko ya zama baki, ko ya zama dogo, ko ya zama gajere, ko ya zama na kirki, ko ya zama na banza. An ce ya ayyuhan nasu, kowa da kowa ya shiga. In ka taba gano koren mutum a yawon duniyar ka, ya shiga ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka faɗi, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin samai da ƙasa nasa ne. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta sai dai shi. Yuhyi, shi ne mai rayawa, wa yumitu, shi ne mai kashewa. Wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala na cewa man yushaqiqir rasula, wanda da yake saba manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wani zai ce wannan manzo, ya nuna bai karanta musulunci bai karanta larabci ba. Alif wa lam nan al ma'ruf, sanannen nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqiqir rasul, wanda duk yake saba manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'd ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma bi hanya wacce ba ta mu'minai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wata jahannama, wa sa'at masira, wannan makoma ta muni. Allah mana tsari daga shiga wuta. Wata Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal in kuntum, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna fattabi'uni.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
يحببكم الله. Allah tabaraka wa ta'ala ce kul, ka faɗi, ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Ban annabi sallallahu alaihi dole ne, ba ganin dama bane, umarni ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ka gaya musu, ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ko zai gafarta muku zunubanku. Saboda haka wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda duk ya bi Allah da manzansa, faqad faza fawzan azima. Allah ya tabaraka ta'ala nan ya rabauta rabo mai girma. Saboda haka ashe a nan, kamar da fatan farko, malamai amana ce ta ilimi suke isarwa. Su in sun faɗa sun gama nasu, wanda duk ya bi To ya kama hanyar tsira. Allah ya tsere da mu da rahamarsa. Wanda ya ƙibi ya cuci kansa da kansa, bai cuci kowa ba. Dan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da addinin musulunci ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ka gaya al'ummar duniya, ka faɗi ka ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka ga musu ka ce wannan gaskiyar nan daga Ubangiji ku take. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya butulce. Ita ce Hausa, ya kafirce. Wannan larabci ne amma an ara, kuma musulunci ya da haka. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirce. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna a'atarna lizzalimina nara, lalle mun yi tattalin wuta ga wanda suka zalunci kan suka ki. Wata irin wuta, Allah ya kare mu da kariyarsa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala hada bihin suraduka, sun ta kewaye da su sassan, ba inda zai mutum zai biya kauce. Wa in yastayi su, idan suka nemi wani taimako ya ga su, sai a taimake su bima inda wani irin ruwa kalmuhuli, kamar tafashashen man gyada. In ka san tafashashen man gyada misali ne, amma ya fi ƙarfin nan. Ya shuli wuju, Allah ta idan su zo sha fata fuska sai ta fada ciki. Anna lillahi wa inna ilaihi, Allah ya kare mu da kariyarsa. Wa sa'at murtafaqa, bi isa sharab. Allah ya kara albarka wannan abin sha yayi muni. Wa sa'at murtafaqa, wannan gurin kwanciya, wannan gurin kwana su yayi muni. Allah ya kare mu. Kaga inda mutum da imani, ai kaga zai tsaya ya bi umarnin Allah iyakacin iyawarsa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka yi imani, irka'u ku yi ruku'u, wasjudu ku yi sujuda, wa abudu rabbakum, ku bautata Ubangijinku, wa fa'alul khaira, ku aikata alheri, la'allakum tuflihun. To in kun yi haka zai yi ku rabauta. Malamai suka ce illa Allah ta zo tabbas, inda kuma dokan to za ku rabauta tabbas ne inda zuwa cikin Alqur'ani. Kaga a nan shi sa in kaga jagoran irin alheri yake a shan Muhammad Sani, kai ka san baiwa ce daga Allah. Wallahi in mutum ba Allah ne bai isa yi wannan ba. In za ta ala masa kuɗin ƙasar na gaba sai nasa ne, sai ya takwace aka har kabari, ya zai tafi kabari ga hisabi na jiran mu. Wanda duk ya ce ba hisabi ya yi ridda. Ya da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inna ilaina iyabahum.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ilaina iyabahum, lalle makoma su fa zuwa gare mu take. Summa inna alaina hisabahum, sa'annan yi musu hisabi yana kanmu. Wanda da ya ce ba hisabi yayi ridda. Saboda haka matsaya tsayin daka mu bi Allah da gaskiya. Kuma hanyoyi ne guda uku. Hanya ta farko, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce ku yi kaza, wannan ya zama doka har Allah ne kasarsa. Hanya ta biyu, aka ga yana aikata abu kaza, ya zama doka har Allah naɗe kasarsa. Hanya ta uku ta ƙarshe, aka aikata abu kaza a gabansa bai hana ba, ya tabbatar. Hanyoyin kenan guda uku. Amma wanda duk ya ce shi abin da ya ga dama zai yi, to wannan fa ina so in gaya mana, in gaya masa, in gaya mana, ba zai ci nasara a duniya ba, zai ci nasara a lahira ba. Dan shi addinin musulunci ba addinin wasa ba ne.
Kuma malamai sun sauke nauyi, suna ta sauke ne a kansu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bi cikin Alqur'ani mai girma, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma khalaqatu, ne ban halicci mutum ba, wal insa da aljani, illa liya'buduni, sai dan su bautata min ni kadai, dan su kadai ta da bauta. Ma uridu minhum min rizqin, ni ba ina nufin ciyarwa a gurin ciyarwa ci na gajeyu ne, ko ka ci ko yunwa ta maganin ka. Shi Allah sifar ga Alqur'ani mai girma, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yana ciyarwa baya ci, ci na gajiyayyu. Saboda ka Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma uridu minhum min rizqin, ni ba na nufin wani ci a wajen ciyarwa a wajen su. In an ce rizqin ci, wa ma uridu an yi, ba na nufin su ciyar da ni. Amma tarin dukiya Allah ya kira ta a cikin Alƙur'ani almal wal banun zinatul hayatid dunya. Dukiya mal kenan, wal banun da 'ya'ya, zinatul hayati duniya, wani ado ne na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, kuma kyawun ayyuka masu wanzuwa, khairun inda rabbika, su suka fi alheri a wajen Ubangijinka, wa khairun amala, shine mafi alherin aiki. Saboda haka ashe a nan in dai da hankali a jikin mutum ya yarda da wannan aya, to bautata Allah yana kan gaba. Duk abin da ka samu, mu ɗauka akwai gwanaye wajen harshen Hausa suka ce kura ce ta tafi yawon nema, sai ta taka kwaɗo, sai ta ɗaga ta ce ribar ƙafa. Kaga burin ta shi ya fi ƙarfin nan. To duk abin da ka samu da jin nan da ganin nan da lafiyar nan da tunanin nan da sarrafa duka, ka ɗauka Allah ya azurta ka ne don ka ji daɗin bautata masa. Kaji. In ka ɗauka haka, to za ka ɗauka bauta Allah ita ce sama da komai. Allah ya tsare mana imanin mai tsare mana mutuncin mu. Saboda haka idan wannan wata ya kama, wata ne mai girman daraja, wannan wata na Zulhijja. A wannan kalanda an ka duba yau da 1 ga wata, a nan ka duba za ka ga yau 1 ga wata. Saboda haka idan watan nan ya kama a ƙa'ida ta musulunci, watan duk ayyukan alheri ana ninninka su. Idan ba kwanakin cikin watan Ramadana ba, a musulunci ba kwanakin suka yi waɗannan guda 10 nan. Ina shaida yawwa, in ka fita kai daidai dan addini, mutum addini dan hujja ne, ba addini faɗi da kiri da ko kuma abin da bari suka ce ilimin gursam, ilimin ƙato, in ya ci ya ƙoshi ya ɓangaro magana ba hujja. A'a, musulunci ya fi ƙarfin nan. Ba haushi ko yana ce kiri faɗi ka, a'a, musulunci ya fi ƙarfin nan. Sai in ka ce ina hujjan, ce kai daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal fajri wal layalin ashr.
والفجر وليال عشر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa halittarsa gaba ɗaya daraja waɗannan kwanaki, sai ce wal fajr, ina rantsuwa da alfajir, wani haske da ke huɗu a cikin duhun dare. Wal layalin ashr, ina rantsuwa da daruruwa 10. Malamai suka daruruwa 10 nan shine tun daga 1 ga Zulhijja har zuwa ranar 10, kashe garin Arfat kenan. Dan Arfat ranar 9 ga wata ne. Kuma a dokar musulunci su Sa'udin nan, a nan aka saukar da Alkur'anin nan, a nan aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a birnin Makka, a nan ya ƙarshen rayuwarsa a birnin Madina, kabarinsa yana nan. Saboda haka a duk abin da suka ce rana kaza ita ce rana Arfat, to ba ja, don duk duniya ba inda ake sai guri ɗaya.
Kuma su ɗin nan Allah ya taimake su na da a tsare amanar musulunci iya ƙarfinsu. Inda suka yi kuskure muna addu'a Allah ya fi musu, inda suka yi daidai Allah ya ƙara ƙarfafa su.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna awwala baitin, lalle farkon gida, wannan ɗaki na Ka'aba, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, yake magana akai. Wuda alinazu aka aje shi dan amfanin mutane. Lallazi baka ta wanda yake wannan Bakka, Allah ya sa mata Bakka nan li annaha tabukkul bajabira, inji malamai, tana rushe a dakarai wanda suka zo taɓa ɗakin nan gaji. Saboda haka tabukkul jababira, haka malamai suka ce, bi Bakkata, wanda yake tsakiyar birnin Makka, mubaraka, shi wannan mun ɗaki mai albarka ne, wa hudan lil alamin, kuma shi shirya ne ga talikai gaba ɗaya. Saboda haka idan wata ne ya kama ana ninninka ayyuka. Saboda haka wata gara ɓasa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tsaya tsayin daka mu ribaci waɗannan kwanaki guda 10. Wanda ya ga zai iya azumi kullum har zuwa ranar Arafat 9 ga wata, don ranar 10 ga wata ranar ziyafa ce ta musulmi, ba a azumi wannan rana. Amma wanda duk zai yi haka, duk ayyukan alheri, sallolin farilla ne, na filfili ne, kyauta ce, sadaka ce, sadar da zuri, kai dai duk aikin alheri, mu tsaya mu ribaci waɗannan kwanaki guda 10. Gara ɓasa ce Allah ya kawo mu da in ta shige kuma sai baɗi. Wanda ya ga zai yi, ba dole ne sai ka yi 10 a jere ba, a'a, ko ka yi ɗaya, ko ka yi 10, ko ka yi bakwai, ko ka yi takwas. In ma Allah ya ƙaddari saumu yau ma'afata, Allah ya ƙaddar ka yi ranar 9 ga wata, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 9 ga watan Zulhijja, ga wanda baya wajen Arafat, ko ina kake a duniyan nan, to a wannan rana ka yi azumi, sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kar ka ga wani na shan fura ka ce a ai yau, a'a, ba farilla ba ne. In ka ce farilla kai ka faɗa. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk zai samu lada, wanda bai ko ba za a rubuta masa alhaki dan mai bai ba. Ka san addinin musulunci ba addinin rudu ba, komai Allah shi kadai ne ce halal, abu kaza halal ya zama halal. Duk wanda ya samu halal ya ce haram ne, ya yi ridda. In kuma ya samu haram ya ce halal ne, ya yi ridda. Allah shi kaɗai shi ne mai halattawa, shi kaɗai shi ne mai haramtawa. Wa isar da saƙon? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai aka da kuma yana cewa balligu anni walau ayatayn, ku isar abin da kuka ji daga gare ko da ayoyi biyu. A wani hadisin ya faɗi ce balligu anni walau ayatan, ku isa abin da kuka ji daga gare ni ko da aya ɗaya. Kaga ashe a nan gurin watan duk abin da malamanmu suke takarantar da mu ɗin nan saƙon Allah ne wanda ya aiko zaɓaɓɓansa, wanda kowa da halitta Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi da addinin musulunci ya isar da saƙon. Kuma kowane ya zo kan ajalinsa ya koma ga Allah, sai a naɗa shi. Dan shugabanci a musulunci ba ganin dama ba ne. Wata suna rudu, suna ganin in kai ƙoƙarin kare shugaba, a'a, wanda dai ƙoƙarin kare shi ya fara faɗuwa. Musulunci bai bar mu cikin rudu ko kuma kamar 'ya'yan dinya, wanda dai san dinya ka je ka duba ta gobe, inda duk ka ganta kowa da darsa a kansa. A'a, wannan babu wannan. Dole ne a sami shugaba a dokar musulunci, a sami waɗanda ake shugabanta. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama shugaba na farko sai na Abubakar, manya nesa ga wargi. Bayan ya tada ajalinsa, wanda ya zama shugaba na biyu shine Sayyidina Umar, nan manya nesa ga wargi. Bayan Sayyidina Umar ya wuce ya tada ajalinsa, wanda ya zama shugaba shine Sayyidina Usman, Usman ibn Affan, manya nesa ga wargi. Wanda ya zama shugaba na huɗu shine Sayyidina Ali, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Wannan a nan halifantaka ta tsaya a dokar musulunci. Saura kuma fa shi shugabancin musulunci wannan ka ya dinga tafiya har Allah ne da ƙasarsa. Dole na a sami shugaba.
Dole a samu waɗanda ba kuma ake shugabantar su. Mu ƙananan almajirai, in mun ji mutum yana cewa shi ba shi da malami, a'a, mu muna fahimta yana da malami, ya manta malamin, shedan ne malaminsa. Mu muna da malamai, wasu sun koma ga Allah, wasu kuma na nan tare sai ta karanta da muna taimaka addu'a alheri. Saboda haka wanda ya fi kowa halitta Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa, shi baya magana ta san rai, shaida daga Allah tabaraka wa ta'ala. In huwa, shi bai zamo ba, illa wahayin yuha, sai wahayi wanda ake yi masa. Allamahu shadidul quwa, wanda ya koyar da shi mai tsananin ƙarfin nan. Malamai suka ce Allah bai halicci wata halitta mai tsananin ƙarfi kamar malaka Jibrila ba, shi ya koyar da shi. Saboda haka a mu musulmai, alal haƙiƙa addininmu na musulunci addini ne wanda yake ingantacce mana shakku. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya ji tsoron tsaya gama ga ubangijinsa ranar tashin alkiyama, wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa abin da ransa yake so, mutukar abin haramun ne, sai hana ransa, ya ji tsoron Allah, hana ransa abin da ransa yake sannan mutukar abin haramun ne. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce fa innal jannata hiya al ma'awa. Albishir daga Allah tabaraka wa ta'ala ta lalle aljanna ita ce makoma ga Allah, sa aljanna ta makoma gare mu. Sai ɗaya gefen wa amma man daga.
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wa amma man daga, amma wanda ya shishigi, wa asara alhayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, shi duk yadda ga haka wanda duk ɗauki wannan layin, ga tabbas daga Allah tabaraka wa ta'ala, fa innal jahima hiya ma'awa. To lalle wata jahima ita ce makoma a ƙarshe. Allah mana tsare ka shiga wuta. Saboda haka mu tsaya tsayin da kamu ba addinin musulunci da gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a fasiftu, shin zato kuke annama khalaqnakum abasan?
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce a fasiftu, shin zato kuke annama khalaqnakum abasan, iyaka mahaliku dan wargi wargi dan wasa? To wanda yake zaton sai yi ƙoƙari ya gyara tun kamun mutuwa ta zo masa. Wa annakum ilaina la turja'un, cewa lalle ku zuwa gare mu ba za mu koma zuwa ga Allah ko mu ansa tambayoyi. Wanda Bahaushe gida sai ce wanda yake zai ga da kyau. Saboda haka da kaji malamai sun jajirce suna ta faɗa mana gaskiyar nan, ina maimaita mana amana ce ta ilimi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskata, bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Sai aka je ka bakin sai ta al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. To da an fara magana gado, wani su ce to dukiya dukiya, eh ba shakka dukiya musulunci ya yarda da gado, ya tabbatar da gadonta. Amma wannan gadon gaske magana ba na dukiya ba ne, na ilimi ne da aiki da ilimin. Ilimi da aiki da ilimi, wannan gadon na wannan ne. Saboda haka manzo Allah ne ya faɗi al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Saboda haka kuma akwai wata karkatacce fasara wasu suna yin ta, ka yi aiki da faɗan malami, kada ka yi aiki da aikinsa. Wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne. In Allah ya ce a yi kaza, Ya shafi malami, ya shafi almajiri. In Allah ya ce kaza, ya shafi mai mulki, ya shafi wanda ake mulka. In Allah ya ce a yi kaza, ya shafi mai kuɗi, ya shafi talaka. In dai doka Allah ce, to ba ci ban da su wani su, a'a. Sai dai ba imani, to shikenan, ba imani man kuma shedan ya yi aikinsa kenan. Allah ya kare mu da kariyarsa. Saboda haka ba gaskiya ba ne cewa ka yi aiki da faɗan malam, kar ka yi aiki da aikinsa. Wannan ba gaskiya ba ne. In Allah ce a yi kaza, ya shafi duk mai imani. Amma in ba imani, to shikenan, sai mu ce Allah ya kare mu da kariyarsa. Mu tsaya tsayin daka mu bi addini da gaskiya. Ga wata ibada nan mai tarin yawa da ta doso mu. Wace ibada ce wannan? Lahiya. Lahiyan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a aikace, ya kwadaitar, hadisai daban-daban daban. Kuma wanda duk Allah ya kaddare shi ya layyan nan, watan Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya akai, aka sai ma hadhihi al-udahi ya Rasulullah, wace mace ce wannan layya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sunnata abikum Ibrahim, sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Sahabai suka ce malana fiha ya Rasulullah, me muke da ita a cikin yin layyan nan? Sai ce likulli sha'aratun hasana, ga kowane gashi lada ne. Suka ce fasuf ya rasu, tarin gashin nan? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce likulli sha'aratun min sufi hasana, kowane silin gashi na wannan tarin gashin nan lada ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarka ashe kuwa wanda duk yake da halin yi, mu tsaya tsayin da kami wannan ibada. Wanda yake da hali bayan yayi ya taimaka wasu bayan Allah su yi, ranar farin ciki tana zuwa. Allah ya sa mana daga cikin masu farin ciki a wannan rana. Idan mutum ya sake mutuwa ta rutsa da idansa, duk abin da manzo Allah ya sa malamai suna ta maimaita mana, mutum ya kishi ga ɗan duniya, to ran da mala'ikan mutuwa ya to tafiya da shi, ran nan zai sha mamaki. Kuma in duk duniya nan gatan su na siyati. Kun gama nan, kowane mutum Allah ya kaddara masa lokacin da zai zo duniya. Kowane mutum Allah ya kaddara masa lokacin da zai zo duniya. Haka yake akan namiji, haka yake akan mace, haka yake akan yaro, haka yake akan babba. Ita mutuwa ajali ne, ba wai daɗewa a duniya abin da ake da tsufa ko kuma rashin lafiya ko ɓarin mota da ɓarin dire ba da maka ajali ne. Idan fa ajalin nan ya zo, ina tabbatar mana a jagoran yana faɗa ranar kwanan duniya ba na lahira. Wannan kalma na shajinta, na san kun shajinta. Ranar kwanan lahira ko ba da duniya, wannan magana ba gyara a ciki, tabbas haka yake. So aka mu tsaya tsayin daka mu riƙe addinin musulunci da kyau. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, ya ce abubuwa guda biyu mafiya yawan yan aljanna su ne suke kai su aljanna. Kaga mai hankali zai riƙe wani abuwa da kyau. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce attaqwa wa husnul khulqi, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tsoron Allah ɗin nan, in ka fara ganin ya ayyuhal ladzina amanu taqula sun zo gurare daban-daban har gurare 10 a cikin Alqur'ani, amma bari mu faɗi ko da uku saboda ƙarancin lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kunna kuka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In za ku magana, ku magana wacce take daidai, banda ƙarya. Ƙarya haramun ne a musulunci. In kun yi haka, yusli lakum a'malakum, Allah zai kyautata muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda diwa Allah da'a da manzansa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa wannan ya rabauta rabo mai girma. Wata ayar Allah tabaraka ta'ala ce ya ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kudu kuka imani, ittaqula, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Allah ya azurta mu da zama tare da masu gaskiya. Wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqulla wal tanzur nafsun ma qaddamat.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kullu kuka imani, ittaqula, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai ta duba ta ga ma qaddamat ligadin, mai ta aikata ne dan gobe, ba gobe Asabar ba, gobe kiyama, in ji malamai. Wa taqula, ku ji tsoron Allah, inna la khabirun bima ta'malu, shi fa Allah masani ne mai ba da labarin duk abin da kuke aikatawa. Wala takunu kallazina nasullaha.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Na'am.
أولئك هم الفاسقون.
La yastawi, la yastawi arama.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ƙara albarka arama. Allah Tabaraka ta'ala ce wala takunu, kada ku kasance kallazina nasullah, kamar wanda suka manta da Allah, fa an samu an sai Allah ya manta da su kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaka humul fasiqun, wannan su ne fasikai. La yastawi, ba sa yin daidai, ashabun nar, ma'abuta a cikin shiga cikin wuta, wa ashabul janna, da ma'abuta zama cikin, ba sa yin daidai. Ƙarshen ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ce ashabul jannati humul faizun, ma'abota zama cikin gidan aljanna su ne ma samun babban rabo. Allah sa da ma cikin su. To saboda ƙarancin lokaci, manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu, sai muka faɗi ɗaya a taƙaice, a taqwa wa husnul khulqi. To husnul khulqin nan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani mai girma yana cewa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa innaka, lalle kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce la'ala khuluqin azim, kana bisa ɗabi'a mai girma. Duk wata ɗabi'a ta arziki, ganin ta kai ko labarin ta kaji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kuma sai aka daga bakin sa mai daraja, hadisansa ingantattu, ana cewa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa, ma'ana ka zauna da mutane da ɗabi'a kyakkyawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda duk ya ce shi ba zai bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan inda duk kai kai da ƙaunarsa sai ya shiga wuta.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Doka da ka Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad haqiqa kana ya kasance lakum a gare ku fi rasulullah, cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iswatun hasanatun, koyi mai kyau, liman kana rajula, amma fa wanda yake ƙaunar saduwa da Allah lafiya lafiya, wasu karan lakatar kuma wal yawmil akhir, yake ƙauna alheri, saduwa da alheri ranar tashin alkiyama, ita ce wal yawmil akhir nan, wa zakara Allah kasira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka a alal haƙiƙa ɗabi'a ɗan adam ba ka hana shi faɗa iya irin abin da ya sani. Kamar yaya? Wata rana Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar wannan masallaci na mai albarka da tsakiyar birnin Madina, an zo an shige da gawa zuwa makabarta. Wasu ke tare da manzo Allah, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan wani ne na unguwa kaza, mutum ne mai kyauta, farko mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai sadaka, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai kula da sallah. Sai ya ce wajabat, su yi shiru.
Ba daɗe ba sai aka zo aka sake shiga da wannan baki'a, wannan makabarta. Dan a nan za ka iya kwatanta gabas da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba dai sai aka sake zuwa aka shige da wata gawa zuwa makabarta. Sahabai suka ce, ya Rasulullahi, wannan wani ne nan unguwa kaza, mutum ne ba gaskiya, ba amana, ba kyauta, ba sadaka, ba zumunci, ba kula da sallah. Sai aka ja ce wajabat, sai shiru. To a dokar musulunci duk malamin da ya faɗi abin da tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ko malam waye, in ya faɗi abin da ba gane ba, tambayarsa za a yi cikin mutunci, shi kuma ya ba da amsa da hujja cikin mutunci. Ba wai koma za a ana zaginsa a gefe ana kwashe masa zunubinsa ba, a'a, tambayarsa za a yi nan take. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, sahabbai masu girman daraja da imani, gangare imani, sai suka ce, ya Rasulullahi, ga wannan mutum na farko an faɗi kyawun halayensa lokacin rayuwarsa, sai muka ji ka ce wajen bat. Ga wannan mutum na biyu an faɗi munanan halayensa lokacin rayuwarsa, sai muka ji ka ce waje bat. Mal farqu baina haza wa zaka? Me bambanci tsakanin wannan na farkon nan mutumin kirkin nan mai kyawun ɗabi'un nan da wancan na biyun nan mai munanan ɗabi'u? Nan take Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ce, na farkon nan wanda aka faɗi kyawawan halayensa lokacin rayuwarsa, wajaban aljanna, wannan ran aljanna ta riga ta wajaba ga wannan bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyun nan wanda aka faɗi munanan halayensa lokacin rayuwarsa, wajaban lahannar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wuta ta riga ta wajaba ga wannan ran bakin da bai taɓa yin ƙarya ba. Ai kaga mutum ne da hankali a jikinsa ya san hanyar da zai ɗauka. Allah ya azurta mu da riƙe addinin musulunci da kyau da kuma yi masa hidima kowa gwargwadon ƙarfinsa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Gara basa daga Allah tabaraka, duk abin da kaji Alqur'ani ya ambata ba abin da zai iya canja wannan abu. Faɗa ce ta wanda ya isa, alwahidul qahar, makaɗaci marin jari. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kuka imani, in tansurula, idan kuka taimaki Allah, ma'ana kun kuka taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah ya yi alƙawari zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadiganku tiryan tiryan har gidan aljanna. Allah mana arzikin shiga aljanna da rahamarsa. Saboda haka mu tsaya tsayin daka, hanya ce fa ta zuwa aljanna. Shaidan kuma na nan a nan gefe yana ta burjaniya, ya za a iya samu abokan shiga wuta masu yawa. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Saboda haka al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Abinda malaman nan suke karantar da mu, su ne sai karanta tarihin Annabi sallallahu tun kama a haife shi. Kai, Qur'ani ya ba da labarin annabin farko, Annabi Adamu. Mu mun fito gidan daraja mu mutane, da yadda Allah halicci matarsa da ƙashin haƙarƙarinsa na gefen hagu na ƙarshen sama. Manzo Allah ya ba da wannan tabbas. Kaji Qur'ani ya ce wa khalaqa min zawjaha, saboda ƙarancin lokaci ko muka halitta matarsa nan, wa khalaqa, ya halitta shi Allah, min hada ga wannan ƙashin haƙarƙari, zawjaha, matar wannan nan Annabi Adamu. Wa basa minhuma, muka yada daga tsakaninsu, rijalan kasiran, mazaje masu yawa, wani sa'a da mata masu, muka cika duniya. Saboda haka bayan sun kartar da zamansa a cikin gidan aljanna da gwagwarmayarsa da Iblis da dawowarsa duniya, duk yana da Qur'ani ya bayan malamai sun karantar da mu wannan. Su suka karanta tarihin manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salam, da gwagwarmayarsa da kafirar zamaninsa. Malamai su suka karanta da gwagwarmayar Annabi Ibrahim da ainihin kafiran zamaninsa har da mahaifinsa tarihi. Amma a Ƙur'ani ya goge wannan, ya ce Azara. Saboda Azara nan shi ne wannan shi da faɗa tarihi tariha. Su suka karanta gwagwarmayar Annabi Musa da Fir'auna. Kai dai ka ta lissafi daki daki har zuwa annabi na ƙarshe, manzan na ƙarshe, shugaban manzannin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So haka suke karantar da mu. Mu tsakanin da malamai addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Imam ya zo ne? To kasance Imam ya zo na takaita anan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da na faɗa bisa kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.